Ta'ala. Saboda haka yasa kaciya ga mace yana rage sha'awarta. Kuma akwai malamin da ake kiransa Dr. Muhammad Albar, wani littafinsa Kitabu Khalqil Insan Bayna Tibb wal Qur'an, shafi na 44, yana cewa, wanda dakta ne shi kansa, don akwai likitoci musulmai bila adadin waɗanda suka tabbatar da wannan bayani da malaman sunna suka yi. Saboda haka yasa zaka ga suna ƙarfafawa a littafai da suka rubuta. Likitoci ne musulmai waɗanda ba su yadda sun yi watsi da karantarwar manzon Allah ba. Yana cewa khitanul mar'a, kaciyar mace, min al-masail allati tabdu hayyina basita. Zaka ga mutane sun ɗauke shi da sauƙi, sun ɗauka ba komai ba ne. Kuma wallahi an ci nasara akan musulmai, domin a yanzu mutanen da suke wa mata kaciya a tsakanin musulmai gaskiya ba su da yawa. An daina yin kaciyan gaba ɗaya. Sai ya ce saboda mun ɗauka abu ne mai sauƙi, kuma kasancewar masaba ta al'imamu Malik tana ɗaukan shi a matsayin sunna kawai, sunna ne ba wajibi ba, saboda haka sai muka watsar da shi. Ya ce walakin fi tayyatihi khairun kasiru, idan ka dube shi kaciyar mata akwai alkhairi mai ɗimbin yawa. Wa fi tarkihi, idan aka bar kaciya ga mace, azan wa sharrun mustatirun, akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa. Ya ce wallahi akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa, kuma gaskiya ne. In ka duba shekaru kaɗan da suka wuce, da can da ake wa mata kaciya, za ka ga matsala ta maɗigo ba ta da yawa a arewa. Amma a yanzu da ba a yi wa mata kaciya, idan kana jin labarin abin da ke aukuwa a tsakanin mata, hankalinka sai ya tashi. Maɗigo ya shigo cikin musulmai, babu abin da ya kawo shi sai wannan sha'awar. Ashe kaga abin da duk Allah ya shar'anta akwai hikima a ciki. Idan kuwa muka ce ba za mu bi hukuncin Allah ba, to babu shakka za mu ga sharrin da ba mu yi tsammanin shi ba. Allah ka tsare mu. Ya ce fa innahu ad'a li taqlilil gulma wa shabqi wa dawa'i zina wa khassa. Musamman me yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad kayi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam? Saboda halayen Annabi Ibrahim babu na yarwa. Da a ce akwai na yarwa, da Allah zai ce banda kaciya, wannan kar ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Amma Allah bai ware komi ba. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka yi koyi da halayen Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa? Saboda Allah ya shirya shari'ar manzon Allah ta dace da kaciya. Misali, idan mace mijinta ya mutu, za ta yi wata 4 da kwana 10 tana ta kaba kafin ta yi aure. Allah shi shar'anta wannan. Idan ba a daidaita sha'awar mace ba, ba za ta yi waɗannan watannin ba. Na rantse da girman Allah, akwai matar da ta gaya min, sai da ta ban haƙuri ta ce wallahi ba rashin kunya ba ne, ka yi haƙuri, ina da tambaya don abin ya fi ƙarfi na. Mijinta ya rasu, ita kuma ba za ta iya wata 4 da kwana 10 ba ta kusanci namiji ba. Saboda haka shin ko in ta yi kwana 40 tana iya aure, sauran ta gama a gidan miji na biyu? Kaga sharrin da malamin nan yake faɗa mana. Saboda me? Iyayenta ba su yi mata kaciyar ba, sha'awar ta yi mata tsanani yanda dokar Allah ba za ta iya ɗaukan shi ba. Allah da ya shar'anta musulunci sai ya daidaita sha'awar mace saboda ta dace da dokarsa. Saboda haka idan aka yi mace kaciya, malamin nan yake cewa ba ma nan ba, ba ma ta kaba kawai ba. Iza lam yuqaddar lil mar'ati an tatazawwaj, mijinta ya rasu, Allah bai kaddara ta samu miji ba. Zaka ga wata mace bayan mijinta ya rasu ta shekara da shekaru ba ta yi aure ba. Me ya zatonka in ba a mata kaciya ba? Wannan kaciyan wanda shi ke rage mata sha'awa ya daidaita ta da tsoron Allah. Ta'ayyamat ba'da zawajin bi mautin aw talaqin, wata ma matar mijinta sakinta yayi, kuma zaka samu ta jima tana zawarci. Babu satin da ba a yi mana tambaya akan irin wannan matsala. Wallahi ko shekaran jiya akwai matar da ke tambaya ta ga halin da ta shiga. Mutane na zuwa, Manema, amma duk wanda ya taho banda fasikanci ba abin da ke nema da ita. Kuma ita yanzu rabuwanta da mijinta hankalinta ya tashi, tana tsoron shaidan zai iya fisganta. Ba wani abu ba ne illa wannan gabar da muka bari tun tana jinjira. Tun tana jinjira ba a taimake ta ba. Saboda haka yanzu da ta girma shaidan ya samu iko a kanta, take saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai malami ya ce fa idza ta'ammalna, idan muka lura fi hazihi al-aqwal, idan mun lura da waɗannan maganganu na malaman sunna, da fa'ana hadha ila taslimu, za mu gamsu bi anna Allah ta'ala ma shara'a shay'an illa li hikma. Duk abin da ka ji Allah ya ce a yi, to wallahi akwai hikima. Idan ko ba a yi wannan ba, to hankali sai ya tashi. Wa annahu ta'ala a'lamu bina, kar ka manta cewa Allah shi ya tsara halittarka, ba kai ka ba shi shawara ba. Allah shi ya tsara halittar namiji da mace, shi ya ba da sha'awar. Saboda haka Allah ya fi mu sanin kawunanmu, wa ar'afu bina min ummahatina, kuma tausayin Allah gare mu ya fi na uwayenmu a kawunanmu. Saboda haka idan Allah ya ce a yi kaza, Allah Maɗaukaki baya nufin zalunci ga ɗan adam. Amma saboda kafirai suna so su aibanta musulunci, sai a ce a'a, ai wannan kaciyar na mata yana kawo abin nan fitsari da sauransu, yana kawo cututtuka, kuma wallahi azimu ƙarya ne. Allah bai taɓa shar'anta cuta ga al'umma ba. Annabi Ibrahim ya fi ƙarfin mutumin da za ka soka, don duk wanda ya soki kaciyar mata yana sukan Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk wanda ya soki Annabi Ibrahim ya soki Alƙur'ani. Wanda ya soki Alƙur'ani, wallahi ana tsammanin wannan imaninsa ya ragu. Idan ma mutum bai kai gari da ba, Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa kaga bala'i yana yawa, fitintunu suna yawa, saboda me? Muna ta kyaman sunnar Manzon Allah. Mu dawo mu yi riko da abin da addininmu ya zo da shi. Babu ilimin da zai kawar da sunnar Annabi Muhammad, babu ci gaban da zai kawar da sunnar Manzon Allah. Kar mu yadda mu kushe ma abin da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. To wannan yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman akan kaciyar mata. Allah ka samu iya rayawa. Sai mu bayyana dalilai. Sai ya kawo dalili na farko, mu karanta hadisin. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا عبد الواحد بن زياد البصري قال حدثتنا عجوز. عبد الواحد بن زياد البصري ya ce akwai wata tsohuwa da ta ba mu labari min ahlil Kufa. Ita wannan tsohuwar tana cikin mutanen Kufa. Kufa wani birni ne a ƙasan Iraq. Sunanta Jaddatu Ali bin Gurabin Alfazari, kakar wani malami da ake kiransa Ali bin Gurabin Alfazari. Qalat, ita wannan tsohuwar ta ce, haddasatni Ummul Muhajir. Akwai matar da ake kiranta Ummul Muhajir, ta bani labari. Qalat, ta ce, subitu min jawari minar Rumi. An tafi yaƙi, sojojin musulmai sun tafi Rum, sun tafi arewacin duniya, Rum.